Bismillahirrahmanirrahim. Littafin wasu matan. Yanzu za mu ɗora.
Kashi na 19. Ihu take iya ƙarfinta, likitoci ne suka shigo ɗakin, ganin sa a sume yasa suka yi kansa, taimakon gaggawa suka bashi, amma bai farfaɗo ba, daman yana buƙatar hutu, allurai suka yi masa, bacci yake sosai mai nauyi, amma ya gamu da bugawar zuciya farat ɗaya, wanda Allah ne ya taƙaita bai rasa rayuwarsa ba. A gigice Hani ta farka, jikinta sai rawa yake, tana kuka, tsige ƙarin ruwan ta suna riƙe ta tana hankaɗe su. Da ɗan guntun turancin ta ce, "Matsawar ba ku rabu da ni ba, wallahi zan kashe kaina." Jin haka yasa suka ƙyale ta. Suka bi ta a hankali tana gudu tana tura ƙofar ɗakin Baturiya. Tana zaune tana ta kukan nadama, gashi ta rasa wace ƙasa aka kai Subai'a. A fusace ta cakumo wuyanta ta shaƙe ta, kuka take tana kiran, "Wallahi ba zan bar ki ba, sai na kashe ki, sai na ga bayan ki, yadda kika kashe Gwaggo, wallahi sai kin bi ta. Macuciya, azzaluma, Allah ya la'ance ki sheɗaniya, bi'iznillah sai kin yi mugun ƙarshe, karfa muguwa. Kin cuce ni, kin raba ni da budurci na, kin raba ni da gwaggona." Kuka take sosai, ita kuma sai kakari take. Cikin bacci yake jiyo ihun nata, a firgice ya farka, ya duro daga gadon, ɗakin Baturiya ya jiyo hayaniya. Nan ya nufa, mamaki yake ganin yadda aka riƙe ta tana zubar da su. Cikin azama ya ƙarasa ya riƙo ta sosai tana fusgewa, jiyo ta yayi ya rungume ta. Ya gama kashe mata jiki, ya gama karya mata zuciya, hawaye kawai ke sintiri a idonta, shi kansa hawayen yake, ya ma rasa ya zai yi da ransa. Duk da shaƙar da ta sha, ihu ta hau zundumawa, "Wayyo Allah na, tsinanniya, matsiyaciya. Kina haɗa jiki da mijina, Allah ya isa, ‘'yar iska asararriya." Sai kuma Allah bata ƙarasa ba ya wanka mata mari, tuni jini ya fara sintiri a hancinta. Cikin ɓacin rai ya ce, "Duk iskancinki ya tsaya iya nan, kar ki taɓa matata ta sunna, ki jira kuma hukuncin da zan maki, jaka kawai." Ya juya ya riƙe Hani tana ta kuka tana fusgewa suka fice. Taxi ya ɗauka direct airport ya kai su, suna zuwa ya masu ticket sai Nigeria, direct gidansa suka nufa, sashensa ya kai ta. Ya ma rasa ta ina zai fara, ita kanta tana cikin tashin hankali. Ya kira ta matarsa ga batun Subai'a da ya dame ta. Ƙwanƙwasa ƙofa ya ji ana yi, cikin sauri ya buɗe, mai gadi ya sanar masa ya yi baƙi, yana fitowa harabar ya yi mutuwar tsaye, kunya da tashin hankali su ne suka ziyarce shi. Wani tsananin farin ciki ne ya cika mai martaba, murmushi ya yi irin nasu na manya, daga gani ka san yana cikin jin daɗi da annashuwa. Cikin farin ciki ya ce, "Tabbas na ji daɗi da zuwanku da yadda kuka nuna farin ciki da samun ƙaruwanmu a wannan masarautar. Don haka na yafe muku laifinku, na janye dokar da na saka muku. Don haka ku je ku fara shiri domin akwai gagarumin shagali." Wani murmushi suka yi a tare suka ƙara miƙewa. Gaisuwa suka yi a gare shi sannan suka fito cike da murna. Laba ta ce wa Ajuwa, "Yanzu menene abun yi na gaba kuma haihuwa dai ta riga ta haihu." Ha ha ha, lalle kanki baya ja, dan ta haihu sai me? Mafita kawai mu kashe ta, mu kashe yaran kawai. Ta kwashe da wata shegiyar dariya, gaban Lara ne ya mugun faɗuwa, musamman da aka ambato kisa. "Gaskiya ba zan iya ba wallahi, domin ni rashin imani na bai kai nan ba. Don haka gaskiya babu ni a cikin batun kisa, babu hannuna." Hehehe, wallahi ƙarya kike Lara, wannan wasan da ke aka faro shi, don haka wallahi da ke za a ƙare shi. Wallahi tun farko idan na san yara uku za ta haifa, ba ma zan sa kaina ba a wannan masifar kisan yara uku. Ƙwarai har da uwarsu, huɗu kenan ki. Kiran doctor ne ya shigo da ta ga wayar cikin tsawa, "Me kike so ki gaya min? Wace kalma za ki gaya? Kin gagara aikata abin da na umarce ki da shi. To wallahi ki sa a ranki sai na tona maki asiri ke ma tunda kika bari nawa ya tono." Kuka ta rushe da shi, "Ki duba girman Allah ki min aikin gafara. Babu ta yadda zan na iya aikin, mutane sun zagaye ni. Ga wata mai matuƙar kama da ita sam ta ƙi barin wajen. Gefe guda ga jakadiya, kin san dole tana wajen, amma na roƙe ki ki sake ban wata dama ta daban." Ba komai, na baki nan da kwana 3 ki san abin yi. Idan ba haka ba wallahi sai na baki mamaki. Ƙit ta kashe kiran ta kalli Lara. "To ke yaya, har yanzu tausayin ne a ranki ko yaya?"
Tabbas ba zan yarda na rasa aurena ba akan hakan. Bayan yara sun zo duniya, ni dai na cire hannuna Ajuwa. Ba zan yi biyu babu ba wallahi. Juya ta ta bar wajen zuciyarta cike da nadama, musamman yadda ta hango tsantsar farin ciki a idon mijin nata. Jikinta a mace ta shige ɓangarenta, can cikin turakarta ta kulle tana kukan nadama. Allah ya so ta ba a kisa da ita ba, ba za ta iya wannan ɗaukar haƙƙin ba. Ajuwa cikin fushi ta wuce sashinta, a falo ta tsaya tsawa ta dakawa bayan dukkan suka bar wajen. Zagaye falo ɗin take yi zuciyarta fal ɓacin rai, tabbas ba ta bar wannan yarinyar ba da ita da yaran nata duka, dole ta ɗauki mataki mummuna cikin gaggawa. Wayar da ta janyo ta kira doctor cikin ihu, "Kina ina ne?" "Ranki ya daɗe, ina zuwa yanzu." Ta kashe wayar, tashin hankali da take ciki ya fi gaban kwatance, domin tuni Humaira ta fara yoyon fitsari wanda ya ɗaga hankalin Subai'a da Zina, ba abin da suke sai sharar ƙwalla.
Cikin kuka Subai'a ke magana, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai ka ɗaura ‘'yar uwata wannan larura, Allah Ubangiji ka yaye mata." Rungume ta suna ci gaba da kuka, duk da an gyara tas amma fa fitsari ne kawai ke malala. Cikin hanzari doctor ta fita tana ɗauke ƙwallar idonta, asibiti ta nufa ta ɗauko robar fitsari ta zo ta saka mata. Ta yi mata allurai da magunguna ta ba da na yaran, ta yi musu sallama sannan ta tafi wajen kiran mai martaba, domin tashin hankali yana cikinsa matuƙa, ya ma rasa me ke masa daɗi a duniya tunda jakadiya ta kai masa wannan mummunan labarin. Zuwa ta yi fada aka yi mata iso, ta shiga ta zayyane wa mai martaba komai da ya samu Humaira. Ya shiga ɗimuwa sosai, ko a mafarki bai taɓa tunanin hakan ba. Cikin sarauta da izza ya buɗe baki, "Yanzu wani mataki kike ɗauka na samun lafiyarta?" "Ranka ya daɗe, matakin da na ɗauka shine na allurai da magunguna, domin dole sai ta yi wata 5 ko 6 za a iya mata aiki." Ɗaga mata hannu kawai yayi, ransa matuƙar ɓace, sallama ta yi masa ta fita. Shi kuma ya wuce cikin gidansa. Tana fita sashen Ajuwa ta yi cike da sallama, ta shiga falon dan cikin ɓacin rai ta nufo ta wanka mata mari. Dafe wajen ta yi cikin tsananin mamaki, "Wato baki da hankali, baki san me ke maki ciwo ba, har da zaki bari ta haifo yara uku baki mata allurar mutuwa ba ita da yaran." Ranta ya ɓaci, wata ƙwallar baƙin ciki ta zubo mata, tabbas ta aikata babban kuskure da ta wulaƙanta kanta da rayuwarta. Cikin tsawa take mata magana, "Kina ji ina maki magana, kin maida ni 'yar iska? Ranki ya daɗe, babu wata dama da na samu ko kaɗan. Sannan ga wannan guba ce mai matuƙar hatsari, ki sa a sa musu a abincinsu, matsawar yaran nan suka ci to tabbas za su rasu ne. Na bar ki lafiya." Bata jira cewarta ba ta fice ranta a matuƙar ɓace. Ajuwa murmushi ta yi, ta aika a kirawo mata Maryam. Bayan kwana 4 duk wata dama da Maryam za ta samu na aiwatar da ƙudurinta ta rasa, domin babu wata dama da suka bata ko kaɗan wadda za ta aiwatar da ƙudurinta, domin yaran suna sashen mai martaba. Idan Humaira ta ba su nono da safe a kai musu wanka za a kai su, da rana madara ake ba su, sai yamma ake dawo da su. Kuma duk wannan jigilar mutum uku ke yi, madararsu kusa da Subai'a ke haɗa musu. Cikin sa'a yau Maryam tana shiga sashen Subai'a tana dama madarar, kiran Humaira ya sa ta ajiye ta a gefe ta tafi da sauri. Daidai lokacin Maryam ta yi sauri ta zuba wannan gubar ta jujjuya ta gudu. Subai'a na dawowa ta juye su a fida ta ba wa Zina da ke fitowa ta tafi kai masu. Tana zuwa jakadiya ta yi maza ta karɓa saboda kukan da macen ke yi. Cikin sauri ta ƙarasa cike da ladabi ta miƙa mai martaba bulumbutun, domin ragowar bacci suke. Cikin sauri ya sa mata a baki ta karɓa tana tsotsa cike da ƙwarewa. Sai ta zuƙe tas sannan ta cire. Sai me? Tuni ta fara wani irin kuka, bakinta ya fara kumfa. Kafin ka ce me wannan jikinta ya sake, alamun ba numfashi a tattare da ita. Ihu sarki yana kiran jakadiya. Da hanzari ta shigo, "Kirawo likita, kirawo ta." Cikin hanzari ta kira doctor, sai ga tana kallon yarinyar ta sunkuyar da kanta ta taɓa jikinta. "Ranka ya daɗe, ai ta rasu, ga alamu guba ta sha. Don haka za mu tafi da sauran abun da ta ci da na ragowar mu yi bincike. Sannan za ka ba mu ita mu yi bincike sosai." Ba musu ya miƙa mata ita, idanunsa tab da ƙwalla, gaba ɗaya jikinsa rawa yake, jijiyoyin kansa sun tashi. Kafin ka ce me wannan labarin ya baza gari, inda tuni 'yan jarida sun wa gidan dafifi. Cikin awa ɗaya labari ya baza ko'ina an yi harin kashe yaran sarki.
Da sakamako ta dawo inda ta sanarwa da sarki an sa musu guba mai ƙarfi a abinci. Allah ya ita kaɗai ta sha, amma suna kan bincike kan gawarta. Cikin fushi sarki ya ce, waye yake da alhakin haɗa wa yaran abinci? Zakal Maryam ta ce, ai Subai'a ce mai kula da Humaira. Cikin ɓacin rai aje ya ce aje a damƙo Humaira a kai ta kurkukun da Kadiya take. Subai'a da ke cikin tashin hankali da ɗimuwa tun daga faruwar lamarin. Kuka take sosai tamkar yarinyar goye. Rungume da Humaira take kuka domin yarinyar ta shiga ransu dukkansu. Zina ke aikin rarrashin su. Kawai suka ga masu tsaron gidan sun faɗo. Ba su yi wata wata ba suka tambayi Subai'a aka nuna ta. Babu jira suka damƙe ta, wadda ko ɗan kwali babu a kanta. Gashin kanta duk ya watse ga hawaye da ya ɓata fuskarta, haka aka damƙe ta. Suna fitowa 'yan jarida suka hau yi mata hotuna. Duk da tana kare fuskarta amma akwai wanda fuskar ta ɗan fito. Tambayoyi suka yi mata amma ba amsa. Haka aka wuce da ita kurkuku. Wanda Humaira tuni ta fice daga hayyacinta, Zina ke ihun neman taimako. Tuni kuwa bayan sashen suka yi dafifi a kanta, inda cikin sauri wasu suka yi sashin mai martaba suka shaida abin da ke faruwa. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana shine halin da sarki ya tsinci kansa a ciki. A sukwane yayi sashin nata. Lara jin wannan mummunan labari ya kiɗima ta, ta nufi sashen Ajuwa cikin tashin hankali. Suna zaune da Maryam suna dariya ta shiga falo ɗin. Wallahi baki da imani Ajuwa, kuma wallahi sai na tona miki asiri, muguwa azzaluma mai zaluntar bayin Allah. Ke kuma banza jaka mara daraja, ƙasƙantacciyar baiwa, kin san makomarki, yadda kika kashe da hannunki ke ma sunanki gawa. Cikin fushi ta juya ta fita daga falon. Hankalin Ajuwa yayi mugun tashi, dan ita ko da wasa bata taɓa tunanin cewa Lara za ta zame mata matsala ba, za ta zame mata ƙadangaren bakin tulu. Tabbas sai na ɗauki mummunan mataki akan Lara, domin barinta zai sa kwaɓar mu ta yi ruwa. Tabbas ranki ya daɗe, kawar da Lara shine kawai samun nasararki na kawar da ragowar yaran da uwarsu. Muddin ina numfashi burinki sai ya cika, ki bar komai a hannuna. Mamaki yake matuƙa, musamman ganin Inno da Alhaji Sauban. Gefe guda ga wasu dattijai da bai shaida su ba. Jikinsa har rawa yake saboda tashin hankalin, kalmomin ma haɗa su yake. Sannunku da zuwa, to mu je ciki. Inno ko wata harara take zabga masa, idon tamkar zai faɗo saboda harara. Ba inda za mu shiga, algungumi, wallahi sai ka fitan da jikata, wallahi sai ka fitan da ita azzalimi. Allah ya tona maka asiri wallahi. Jinin Subai'a ya fi ƙarfin shanka, mugu mai kuɗi da kuɗin mutane. Ya isa Inno, ki yi haƙuri mu shigan mana mu fuskanci juna, cewa Alhaji baban Sauban. Shiru dai suka shiga falon ɗin, neman guri suka yi suka zazzauna. A nan ya shiga ciki ya kira Hani, tana fitowa ta hango Inno da gudu ta ƙarasa ta kwanta ta saki wani kuka mai sauti. Sosai kukan ya taɓa Inno, ta rungume tana rarrashi, haba Hannatu ki yi shiru mana, ki yi haƙuri haka. Nan ina ‘yar uwar taki take ne? Cikin kuka ta soma magana, Inno, matar gidan nan ta ɓatar da ita. Hajiya Baturiya ta ɓatar min da ‘yar uwata, ta wulaƙanta rayuwata, tsaf ta kwashe komai da komai ta sanar musu. Kowa hankalinsa ya tashi da tsananin tausayinta da ya shige su. Amma an fi zaluntar ta akan kowa. Cikin tashin hankali Inno take magana, wayyo Allah na, wayyo jikata, Allah ka kuɓutar min da ita. Allah ya la'anci wannan matar da ta iya shirya wannan makircin. Kuka take sosai, abban Sauban da Hajiyarsa sun ma kasa magana saboda tashin hankali. Sauban ne ya ce, Inno ki yi shiru haka. Duk mai sauƙi ne, za mu je airport mu yi bincike. Commissioner of Police abokina ne, don haka za mu bincika jirgin ƙasar da ta hau. Sai mu je ƙasar a yi bincike. Dukkansu sun yi na'am da shawarar da yake badawa. Kira ya yi masa, ya kuma masa bayani, ya ce su haɗu a airport. Suna zuwa ba ɓata lokaci Mai Dala ya faɗi ranar da ta tafi. Nan da nan saboda hukuma aka hau bincike. Ba ɓata lokaci aka ga jirgin da ta hau, jirgin Kuwait. Sosai hankalinsu ya ɗan kwanta, musamman samun jirgin Kuwait da suka yi. Abunka da manya kowa na da passport. Ba ɓata lokaci suka biya suka shiga jirgi suka tafi. Suna sauka a Kuwait nan kansu ya kulle, domin ba su san ta ina za su fara neman ta ba. Nan dabara ta zo Mai Dala na nuna fix ɗinta wa mutane. Haka suka fara satin su biyu ba wani bayani, har sun sare sun fidda ran
Komawa gida. Alhaji Sauban ne ya hango wani Balarabe na karanta jarida. Sosai idonsa ke gano masa hoton Subai'a, ƙarti sun riƙo ta. Da sauri ya ce wa Maidala, waccan ba hotonta ba ne ba a jaridar can? Hannun wancan Balaraben? Cikin sauri ya juyo, tabbas tamkar ita. A hankali ya ƙarasa, ya yi masa sallama ya amsa. Nan ya buƙaci ya bashi aron mujallar ya gani. Bai musu ba ya bashi. Kallo ɗaya ya mata ya shaida ta. Cikin sauri ya karanta headline ɗin labarin da ke yana jin Larabci. Wannan ita ce baiwar da ta yi yunƙurin kashe 'ya'yan sarkin Kuwait har guda uku, amma ba ta yi nasara ba sai guda ta kashe, wanda ta saka musu guba a madarar shansu. A taikar Rahama ta shaƙi wuyanta, wanda cikin zafin nama Bashir ya yi wurgi da ita gefe. Ta kuma yo kukan kura ta yi kanta, ya kuma watsar ta ya wurgar, wanda sai da bayanta ya yi ƙara. Cikin ihu da ƙaraji ta saki ihun azaba, tsinanniya, la'ananniya, muguwa, azzaluma, kin cuce ni Rahama, kin aure min miji, wallahi sai kin bar gidan nan ko nai ajalin ki, shegiyar iska, kin rasa mijin aure shine kika lallaɓo kika aure mijina daga tafiya neman arziki, wallahi sai nai ajalin ki, ƴar iska kawai. Wani duka ta ji a bakinta, cikin tsoro ta ɗago ido tana kallon sa, har bakinta ya fara fitar da jini. Lallai na yadda baki da hankali, ki shigo cikin gidan mace har ɗakinta ki ce zaki dake ta, ƙarshe ki bi ta da mugayen zagi wanda kika saba, to wallahi kul a hirɗinki, da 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 yanzu akwai bambanci. Ina bin ki a hankali a da saboda riƙe amanar ki da iyayenmu suka bar min. Ashe cutar da rayuwata nake a wajen wadda bata san mutunci na ba. Kin gama karuwanci har da ribar yaro sannan ki ce zaki zo min gida? Wallahi ƙarya kike, tashi ki fitar min daga gida kafin na sauya miki kamanni, sakarya kawai. Rahama na maƙale a bayansa, jikinta na rawa kamar mazari, don ita ba ma ta gane Lawisa ba. Ta ga mace ga hannu guda kamar mahaukaciya. Sai ta ji Bashir na magana ta shaida ta, gaba ɗaya ta firgita. Jawo ta yayi jikinsa yana shafa bayanta, ya kwantar da ita a ƙirjinsa. Kukan yaron Lawisa ya dawo da su daga duniyar da suke. A hankali ta ja jiki ta ɗauki yaronta tana kuka, domin Allah ya zuba mata jarabar son yaron fiye da komai a rayuwarta. Cikin ɓacin rai ya ja ta ya kai ta ɗaki, ya ɗauko wata takarda falle ƙal, ya nufi falo ya damƙa Lawisa a hannu. Ya ja ta tana tirjewa tana kuka, ya watsa ta waje ya rufo gate ɗin, yana ta faɗa yana tambayar wanda ya bar ta ta buɗe gidan ta shiga. Cikin nadama da haukanta ta warware takardar saki ne ɓaro-ɓaro har guda uku. Wani kuka ta saki mai sauti, wanda sakin bai wuce wata 7 ba a kwanan watan da ta gani. Kenan zaman zina suka yi da Alhaji. Wani sabon kuka ya kubce mata, ta ɗauki ɗanta tana jan ƙafa kamar mahaukaciya. Gidansu ta nufa, ta ya zube ya zama kango, sai bola ake tarawa ciki. Kuka ta fara, matsar da sharar ta yi ta shimfiɗa zani suka kwanta da yaron. Ƙugunta na amsawa, abubuwan da ta aikata ke dawo mata. Tabbas kaf duniya ba wanda ta cutar kamar Bashir, dole ta nemi yafiyarsa. A haka ta kasance a wannan waje, ba wanda ya gane ta, ba wanda ya shaida ta ita ce bara, ita ce zuwa ta yi wannan. Su ci abinci da yaronta da ƙugunta kullum ci gaba yake da ciwo. Rayuwa haka ta dinga tafiya. Lawisa ta kaɗe ta lalace. Tafiya ma ta fara gagararta sai jan jiki. A haka take zuwa bakin layinsu tana bara. Ba ƙafa ba hannu. Babban tashin hankalin da duburarta duk ta zazzago. A haka take zama ta shanye, sai wari da hamami kawai take. Tana zaune kamar kullum, yaronta na gefe na wasa. Daga gani bai da lafiya, sai uban ƙaton kai da ƙaton tumbi, ƙafafuwan sirara. Yana miƙewa yana faɗuwa. Daidai nan wata shegiyar Camry fara ƙal ta yi fakin a wajen. Cikin isa da taƙama aka buɗe gaban motar aka fito. Wata hamshaƙiyar mata ce ta fito, jikinta mulmul tamkar ba ta taka ƙasa. Hannunta ta ɗauke da kuɗi masu yawa. Ta ƙarasa wajen almajirar ta miƙa mata, baiwar Allah, ga sadaka. Wani mugun bugun zuciya Lawisa ta tsinci kanta da shi. Ɗagowa ta tana kallon ta. Bakinta na rawa take furta, Rahama, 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 ke ce haka? Mamaki ne ya kama ta, don har ga Allah bata shaida
Ta ba, halittu duk sun sauya sun waskace. Wace ce ke baiwa Allah? A ina kuma kika san ni? Yake ambatar sunana haka daidai lokacin mijinta ya buɗe ƙofa. Rabin raina, me yake a wajen nan? Ki zo mu wuce don Allah dai. Kallon su take, my life, don Allah zo, wani abun mamaki ke faruwa a nan. Haba sweetheart, ga Subai'a da Sauban sun fara kuka. Ai kya taho yanzu. Wani kukan ne ya kubcewa Lawisa, musamman ganin Ilham da Humaira da Baby Boy sun buɗe mota sun fito. Ga Adil riƙe hannun Baby Boy ya riƙe masa hannu, Ilham da Humaira riƙe da wasu manyan yara a hannunsu, suna ta kuka suna nufo wajensu. Rufa musu baya yana zuwa ya buɗe baki zai magana, ya ji an cafki ƙafarsa. Rintse ido yayi saboda wani ƙyanƙyami da ya kama shi, musamman da ya ga almajiran nan ce. Na roƙe ka Bashir, don girman Allah ka yi haƙuri ka yafe min, ko don yaran da ke tsakanina da kai. Na ci albarkacinsu, ka gafarta min da kai. Don Allah, duk abin da na shuka gashi ina girba tun a duniya, duk wani mugun aikin da na aikata gashi yana bi na tun a duniya. Don girman Allah ka yafe min, na cuce ka, na zalunce ka da yarana, don Allah ku gafarta min, na roƙe ku. Wani ƙunci ne ya taso masa, wani baƙin ciki ya taso masa, ya cika masa maƙoshi, wani ɗaci yake ji a ransa game da ita. Ya tsane ta, ko kallonta baya son yi. Cikin fusata ya janye ƙafarsa ya koma mota yana huci. Binta da kallo Rahama ta yi, hawaye na sintiri a idonta, musamman ganin wai Lawisa ce ta koma haka. Tabbas duniya zancen banza, duniya shirme ce da shiririta. Cikin kuka ta ce, Lawisa, ke ce haka? Ke ce Allah ya maida haka? Kaico Lawisa, kaico, wannan shine abin da nake gaya maki. Kina ɗauka wasa. Wannan shine abin da na guje miki. Humaira, ga mamanku. Ilham, na san ke kin gane ta. Baby boy, ga mominka. Wani ihu yaron ya yana bayan Rahama yana ihu. Mommy, ba na son ganin ta, ke ce mommy na. Wannan dodo ce. Me yasa muka zo nan? Ni mu tafi. Ya kuma rushewa da kuka. Wani kuka ne ya kubce wa Lawisa, musamman ganin ɗan da ta haifa a cikinta. Ɗan cikinta na ƙyamarta, yana tsoron ganinta. Ko da yake ita ma bata so su ba, bata ƙaunace su ba, ta yaya za su so ta su ƙaunace ta? Humaira kuma mota ta koma ta riƙe da hannun Adil. Ilham ce kawai tana kuka ce, Umma na, ke ce kika koma haka? Ke ce haka umman mu? Kin guje mu, kin watsar da mu, dubi yadda Allah ya maida mu da babanmu, kin wahalar da mu a duniya umma na. Amma wallahi kullum da ke nake kwana a raina, saboda canja mun ke aka yi umma. Da ba haka kike ba, ni na sani. Kuka sosai suke yi haka Rahama. Wata tsawa Bashir ya yo masu. Wallahi idan baku taho ba zan bar ku a nan, kun ji ko? Jikinsu na rawa suka juya. Lawisa na kuka tana kiransu, amma ina, da gudu Ilham ta ƙarasa mota tana zubar ƙwalla. Ganin tausayi, duk wani mai imani zai tausaya mata. A fusace ya ja motar ya juya suka koma gida, ziyarar da basu yi ba kenan. Kowa da abin da yake saƙawa a ransa. Idon Bashir ya kaɗa yayi jajir saboda tsananin ɓacin rai, ya tsani Lawisa. Ta ba shi wahala a rayuwa, ta wulaƙanta shi. Wani kalar wulaƙanci ne bata yi masa ba a duniya? Matar da har bara take ta ɓoye kuɗin, ashe za ta yi na gaske. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.